شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Uthman ibn Affan da ke nan gadon kaya a wannan yammaci na Juma'a. Yau muna 5 ga watan Jumadal Ula, hijirar manzo sallallahu alaihi wa sallama 1443, wanda kuma yake daidai da 10 ga watan 12 miladiya ta 2021. A wannan majalisi na mako-mako na tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda muna cikin tafsirin Suratul Baqara, wanda shine majalisinmu na 264 cikin tafsirin wannan sura. Da farko akwai addu'a ta rashi da aka yi wa wasu daga cikin mahalarta wannan majalisi. Akwai ɗan uwanmu Malam Kabir Kurna, wanda Allah ya wa ɗansa rasuwa ranar Talata da ta wuce. Hakanan akwai Malam Abubakar Waru ne da Allah ya wa mahaifiyarsa rasuwa ranar Laraba da ta gabata. Mu sa su a addu'a da sauran mamatanmu gaba ɗaya. Allah ya gafarta musu, Allah ya sa sun huta, Allah ya musu rahama, Allah ya kai haske makwancinsu, Allah ya yalwata musu kaburransu, Ubangiji ya yafe musu kurakuransu, Allah ya sanya aljanna ce makomarsu. Allah subhanahu wataala ya ba da lada na juriya da haƙuri ga masoyansu. Sauran ƴan uwanmu da suka rasu, Allah subhanahu wataala ya gafarta musu, wanda kuma suke marasa lafiya, Allah ya ba su lafiya, ko kuma Allah subhanahu wataala ya ƙara mana lafiya, Ubangiji kuma ya sa mu cika da imani. Kamar yadda muka ce, mun tsaya akan aya ta 283, da kanta za mu ci gaba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإن كنتم على سفر ولم تجدوا كاتبا فرهان مقبوضة، فإن أمن بعضكم بعضا فليؤد الذي اؤتمن أمانته وليتق الله ربه ولا تكتموا الشهادة، ومن يكتمها فإنه آثم قلبه، والله بما تعملون عليم.
Kafin mu shiga gabar da za mu ci gaba da tafsiri, muna miƙa ta'aziyar mu da jajantawa mu ga mutanen Sokoto da Katsina akan abubuwan da suka faru na kashe-kashe. Akwai jihar Neja ma kusan a lokaci guda su ma an diramma wasu a masallaci suna sallah, an kakkashe wasu, ana cewa wajen mutum 15, wanda banda waɗanda suka ji raunuka. To wannan waɗanda aka ambata kenan, banda waɗanda ba watakila sun faffaru ba a maji ba. Muna miƙa jajenmu ga duk 'yan uwa musulmi waɗanda waɗannan abubuwa suka shafe su. Allah subhanahu wata'ala ya gafarta ma waɗanda suka rasa rayukansu, waɗanda ba su da lafiya kuma Allah ya ba su lafiya. Wani abu da yake faruwa a ƙasarmu, Allah subhanahu wata'ala ya kawo mana sauƙinsu. Allah ya ɗauke mana wannan bala'i. Allah mun tuba, ka yaye mana, ba don halinmu ba. Ubangiji subhanahu wata'ala, ka kawo mana ɗauki, ka kawo mana tanyi, domin abin da ya shafi rai, ran mumini ba ƙaramin girma yake da shi a gurin Allah ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la zawalul ka'bati ahwanu inda Allah min qatl ar-rajul al-mu'min. A rushe Ka'aba ya fi sauƙi a gurin Allah akan a kashe mumini guda ɗaya. Rusa Ka'aba, ka duba rusa Ka'aba, a dalilin ta ne fa lokacin da Abraha ya zo zai rusa Ka'aba.
Ka duba yadda Allah subhanahu wata'ala ya turo tsuntsaye ɗauke da duwatsu na azaba dodo-dodo suka halaka Abrahata da rundunarsa a dalilin ita Ka'abar. Allah ya saukar da alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Allah ya ba mu labarin abin da ya faru a sanadiyar wannan. To duk da wannan girma na Ka'aba da Allah subhanahu wataala ya ba ta wannan kariya, amma ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce to rusa ta yafi sauƙi a gurin Allah akan kashe mumini guda ɗaya. To jina da kin muminai nawa ne suke zuba kullum? Babu shakka wannan ba ƙaramin bala'i ba ne. Allah ce min ajli zalika katabna ala bani Isra'il annahu man qatala nafsan bighairi nafsin aw fasadin fil ard faka'annama qatala an-nasa jami'a wa man ahyaha faka'annama ahya an-nasa jami'a. Allah ce saboda haka ne muka wajabta, muka hukunta wa banu Isra'il cewa duk wanda ya kashe rai ɗaya ba dan wannan rai yayi kisa ba, ba kuma wata barna yayi ba da ya cancanci kisa, aka kashe shi haka kawai, Allah ce to kamar an kashe mutane ne gaba ɗaya. Haka nan in aka yi sanadiyar rayuwar rai guda ɗaya, to kamar an yi sanadiyar rayuwar mutane ne duka. Ka duba yadda Ubangiji subhanahu wata'ala yake sifanta girman sha'anin kashe rai, kamar ka kashe rai ne gaba ɗaya. Malamai suka ce saboda duk mutumin da zai kashe mutum saboda bukatarsa, in ya kashe ɗaya to zai iya kashe na biyu, zai iya kashe na uku. In dai har yayi na farko to zai iya na biyu, zai iya na uku. Saboda ka zai iya ba kashe kowa. To shi yasa Allah ce fa ka annama qatala an-nasa jami'a. Saboda haka laifin wannan guda ɗayan daidai yake da ya kashe kowa da kowa. To ina ga wanda ya kashe adadi ba a san iya yawansu ba. Annabi yana cewa la yazalu al-mu'minu fi fushatin min dinihi ma lam yusib daman haraman. Mutum zai zauna lafiya lau da addininsa matuƙar bai taɓa jini na haram ba, matuƙar bai taɓa jinin da bai halatta ya taɓa shi ba, zai zauna lafiya. Jini, zubar da jini ba ƙaramin al'amari ba ne, ba ƙaramin al'amari ba ne. To amma yanzu ya zama kamar ba komai ba, har labarin ma zama kamar sauran daidai da sauran labaru, kamar a ce wane ya kai ziyara, wane ya yi tafiya. Haka zaton batun kisa ya zama. Yanzu nan za a ba da labarin an kashe, an kashe, an kashe, bayan awa ɗaya sai ka ji an kuma baka labarin sabon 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 kisa. To babu shakka wannan al'amari, wannan fitina, fitina ce wacce ke gaban biya, fitina ce amma bata keɓanta da wani banda wani ba. Kuma jan hankalin da muke yi shine wannan fitina ya kamata kowa ya ɗauki jin cewa wannan fitina ba ta wasu bace banda wasu, fitina ce da ta shafi kowa, don ba wani wanda zai iya cewa shi wannan fitina ba za ta shafe shi ba. Saboda haka sai ya shugabanni na jihohinmu na arewa gaba ɗaya sun haɗa kai don su fuskanci wannan ƙalubale. Ba abu ne na kowace jiha ta je ta yi nata ba, saboda fitina ce ko ina za ta ɓulla. Ba maganar cewa a Zamfara take shikenan sauran jihohi ba za ta ji musu ba. Ai daga Zamfara ne ta ɓulla Katsina, ta ɓulla Naija, ta ɓulla Sokoto, ta ɓulla ina ne. Yanzu daga guri guda ne take ta fantsama. Haka fitinar da aka yi a nan a Borno, ita ma ba haka ta yi ta fantsama ba. Ta shiga Yobe, ta shiga Adamawa, ta shiga Gombe, ta zo har Kano. Saboda haka maganar a riƙa jin cewa wannan fitina ta shafi wani ɓangare banda wasu ɓangare, wannan jam'iyyoyin suna ma wani jin daɗi daɗi haka saboda wannan jam'iyyar ta kasa, su suna samun wata dama ce take karuwa ta su samu kujera na gaba. Saboda haka za su so su ga cewa wannan abun ya ci gaba don wannan gwamnatin ta faɗi ta su ta hau. To kaga wannan an wuce wannan level. Ba magana ce ta taɓarɓarewar tattalin arziki ba. Wataƙila in taɓarɓarewar tattalin arziki za ka iya cewa ka yi kamfen da wannan, amma harkar rai, harkar kashe-kashe da ƙone-ƙone da mace-mace, duk wata ƙasa ta duniya za ka ga idan wani abu irin wannan ya zo, duk jam'iyyunsu haɗewa suke. Ana ajiye maganar siyasa, ba za a siyasantar da abun ba.
Akan haɗa kai gaba ɗaya a ga an tunkari wannan abin yadda za a warware shi. Saboda haka yanzu wannan gabar akan wannan sha'anin, kada maganar siyasa ta shigo. A kalli wata musiba ce da ta tunkaro ƙasar gaba ɗaya. Saboda haka mu haɗa kanmu, mu aje dukkan wata husuma da wata adawa ta siyasa. In an gama wannan abubuwa suka dawo, kowa je kuma ya yi husumarsa, ya yi adawarsa. Amma akan wannan ba maganar cewa wannan wata jam'iyya ce ta kasa mu, a zo a zaɓe mu za mu iya. Ba wannan ake ba. Magana ce yanzu in aka tare titin nan, za a ce wannan ɗan APC ne a kashe shi, wannan ɗan PDP ne, wannan ɗan kaza ne a ƙyale shi. Duk wanda ta ritsa da shi sai ya tafi. Waɗanda suke yin abubuwan nan ba ruwansu da wata jam'iyyar ka. Kai kake mulki, ba kai kake mulki, ga talaka, ga talaka manomi a ƙauye, an hana shi noma, an hana shi sakat, wace jam'iyya ya sani? Sai ya dangwala ma bai san me dangwalawa ba. To amma abin ya shafe shi. Saboda haka wannan fitina ce da la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa, ba za ta shafi wanda suka jawo ta su kadai ba, kowa sai ta shafe shi. Saboda haka mu haɗa kanmu wajen mu tunkari wannan abu. Dukkan wani mai faɗa aji, dukkan wani wanda yake da abin da zai iya yi, dole ne a tashi wani abu wajen a ga cewa wannan kashe-kashe da zubar da jini ya zo ƙarshe. To kuma wannan ba zai yi ba sai mun gyaru. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah bai gyara wa mutane sai su ba su canza wa mutane sai sun canza kawunansu. Sai mun canza daga sama har ƙasa. Duk wani abu na cuta, zalunci, rashin gaskiya, mu ga mu yi ƙoƙarin ƙaurace masa. Saboda in ka duba rashin gaskiya ba wai magana ce ta gwamnati na gwamnati ko masu riƙe da madafar iko ba. Rashin gaskiyar nan ba inda bata shiga ba. Duk wani rukuni na al'umma sai ka samu marasa gaskiyar nan sun yawa a ciki. To alal aƙalla ya zanto akwai al'amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar. Abin da yake jawowa Allah subhanahu wataala ya saukarwa da al'umma azaba mai gamewa shine barin amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar. A daina cewa, a daina wa'azi, a daina faɗar gaskiya, a daina cewa mai yi ba daidai bai daina, mai yin daidai kuma a ƙarfafe shi. Barin wannan shi ke jawowa Allah subhanahu wataala ya saukar da azabar da take game kowa da kowa. Amma idan aka samu tsayawa da al'amru bil ma'ruf wa nahy anil munkar, to komai yana zuwa da sauƙi. Allah sai ya dubi waɗannan da suka tsaya wajen hana wannan munkari, sai kaga cewa al'umma ta samu sararawa. To dole ne sai mun tashi da wannan, mun tashi tsaye, sai mun gyara ɗabi'unmu da halayenmu. Kullum fitsara da rashin kunya da izgili da addini kullum ƙaruwa suke a ƙasar nan. Kullum masu yin kuma abin kullum ƙara fitowa suke, kuma kullum ƙara samun goyon baya suke. To duk sai an tashi an fuskanci wannan. In muka sasanta da Allah subhanahu wataala, to Allah sai ya kawo mana taimako ta inda ba ma tsammani. Allah ka yaye mana wannan bala'i, Allah ka yaye mana wannan bala'i, Allah ka kawo mana sauƙi, Allah ka tsare dukkan rayuka na ƙasar nan da dukiyar mu. Allah subhanahu wataala ka tsare mu a duk inda muke. Allah ya ce فإذا أمن بعضكم وإن كنتم على سفر ولم تجدوا كاتبا فرهان مقبوضة. Allah ce in kun kasance ala safarin, a halin tafiya, walam tajidu katiban, ba ku samu mai muku rubutu ba, farihanun maqbuda, to sai a ba da wato jingina wadda za a karɓa. Fa in amina ba'dukum ba'dan, idan sashin ku ya amince da sashi, falyu'addi alladhi tumina amanatahu, to wanda aka amince wa ɗin nan ya bayar da amanar da aka bashi. Wal yattaqillaha rabbah, kuma ya ji tsoron Allah ubangijinsa. Allah ce wala taktumu shahada, kada ku ɓoye shaida. Akan wannan gaba muka tsaya. Wala taktumu shahada, kada ku ɓoye shaida. Wa man yaktumha fa innahu athimun qalbuhu, wanda duk ya ɓoye shaida to wannan zuciyarsa cike take da laifi. Wallahu ma ta'maluna alim, Allah masanin abin da kuke aikatawa ne. Allah ce wala taktumu shahada, kada ku ɓoye shaida. Wannan magana ce da Allah subhanahu wataala yake yin ta ga waɗanda suka zanto shaida ne, sun zama shaida ga al'amarin bashi. Sun ga sanda, wato sun halarci sanda aka bayar da bashi ɗin nan, da abin da aka bayar bashi, da sanda za a mayar da abin da aka karɓa bashi. Sun halarci wannan lokaci, sun zama shaidu.
To Allah subhanahu wataala ya ce to idan an nemi su zo su ba da shaidar kansu ɓoye, kamar can a baya da Allah ya ce wala ya shuhada'u idza ma du'u, kada shaidu su ki zuwa idan an kirawo su. Saboda haka bayan kun zanto shaida, kun ɗauki wannan shaidar, kun san da ita, to duk sanda wanda al'amarin ya shafa ya buƙaci a zo a yi ba da shaidar abin da aka gani, abin da ya faru, to Allah ce kada ku ce ba za ku zo ba, musamman ma in ya zanto haƙƙinsa ba zai fita ba sai da shaidar ku. Kun ga al'amarin ya ya faru kuma kun zanto shaida a lokacin, amma aka samu tangarɗa a cikin wannan al'amari har ta kai ga kotu, to aka nemi ka zo ka ba da shaida akan abin da a gabanka aka yi kuma ka zanto shaida, to kada ka ce ba za ka zo ba, kakka ce za ka ɓoye wannan. Allah ce man yaktumha, wanda duk zai ɓoye wannan shaida bayan ya riga ya santa, fa innahu athimun qalbuhu, to zuciyarsa na cike da laifi, wato fajirun qalbuhu, zuciyarsa tana cike da fajirci. Wannan ɓoyewar da yayi saban Allah ne babba. Imam Tabari ya fitar da ruwaya a cikin tafsirinsa daga Ar-Rabi ibn Anas game da wannan aya, yake cewa fala yahillu li ahadin an yaktuma shahadatan hiya indahu, baya halatta ga wani ya ɓoye shaidar da yake da ita, wa in kanat ala nafsihi, kai koda shaidar nan shi ta shafa, wato wani abu ne wanda in ya bayar da shaidar shi ma zai kwana ciki, to kada ya ci zai ɓoye wannan shaidar. Ko kuma ta shafi iyayensa ko ɗaya daga cikin iyayensa, kada ya ce zai ɓoye wannan shaidar ganin cewa ta shafi wani na kusa da shi ko wanda ya fi kowa kusanci da shi. Mala ya ce wa man yaktumha faqad rakiba isman aziman, wanda duk zai ɓoye irin wannan shaidar to yayi babban laifi. Kaga wannan daidai yake da faɗar Allah, wala naktumu shahadata Allah inna idhan lamina al-athimin. Ba za mu ɓoye shaidar Allah ba, wato shaidar da muka ɗauko ta muka yi ta dan Allah, to ba za mu ɓoye ta ba. Inna idhan lamina al-athimin, saboda in har muka yi haka to mun tabbata cikin masu laifuka. Hakanan Allah subhanahu wataala ya kira mu'minai da cewa su tsayar da shaida, ko da kuwa shaidar nan ta shafi kansu ko ta shafi iyayensu. Allah ce ya ayyuhal ladina amanu kunu qawwamina bil qist shuhada'a lillah walau ala anfusikum aw al walidayni wal aqrabin in yakun ghaniyan aw faqiran fallahu awla bihima fala tattabi'u al hawa an ta'dilu wa in talu aw tu'ridu fa inna Allaha kana bima ta'maluna khabira. Allah subhanahu wata'ala ya ce ya ku waɗanda suka yi imani, kunu qawwamina lillah, ku zamo masu tsayuwa dan Allah, ku tsaya a cikin lamarinku dan Allah. Kunu qawwamina bil qist, ku zama masu tsayuwa da adalci, shuhada lillah, masu ba da shaida dan Allah. Walau ala anfusikum, ko da shaidan nan ta shafe ku ne ku karan kanku, awul walidaini, ko ta shafi iyayenku mahaifanku, wal aqrabina, ko kuma ta shafi danginku makusanta. Kada ku dubi talaucinsa ko wadatarsa. In kun tashi ba da shaida ku dubi Allah subhanahu wata'ala kawai. Kar ku dubi mutum mai wadata ne saboda haka ku ba da shaidar da zai ji daɗi don ganin wadatarsa, ko ku wannan talaka ne ku ba da shaida a kansa, ko ku hana shaidar da za ta taimake shi tare da kun san shi ne mai gaskiya. In yakun ghaniyan aw faqiran fallahu aula bihima. In ya zanto mai wadata ne ko baya da shi, to Allah shi ya fi cancantar ku duba, kar ku dubi wannan. Allah ce fala tattabi'ul hawa an ta'dilu, kada ku kuskura ku bi san zuciya ku ƙin adalci. Wa in talu aw tu'ridu, idan kuka canza magana ko kuma kuka bijire kuka ki bayar da shaidar yadda take ko kuka canza ta, fa inna Allaha kana bima ta'maluna khabira. To Allah mai cikakken sani ne game da abin da kuke aikatawa. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala ya hana wanda yake da shaida ta gaskiya ya ɓoye wannan shaidar, in yayi haka yayi laifi. Al-Qaffal yana faɗa kamar yadda Al-Fakhr Razi ya ka tafsirinsa, yake cewa Allah subhanahu wata'ala yayin da ya nuna cewa ana iya barin rubuta bashi ko kuma a bar sa shaida idan ya zanto, ko kuma ma a bar hatta ya zanto babu jingina, saboda ana ganin cewa wanda za a yi mu'amalar da shi amintacce ne, ba a da haufi a kansa. Saboda haka aka haƙura da rubutawa, aka haƙura da neman shaida, aka haƙura da ba da karɓar jingina, aka amince masa. Ya ce to yana yiwuwa wannan da aka ba wa bashi Ya saba wa zaton da ake yi masa, saboda haka ya bayyana maha'inci ne, maciyin amana. To iya zanto maha'inci ne, maciyin amana, sai ya zanto kuma wani yana da labarin wannan abu ko yana da shaida akan wannan abu da aka bashi, duk da cewa ba a kafa shaidar a lokacin ba, ba kuma rubuta ba, ba kuma karɓi jingina ba, amma shi ya san yadda al'amarin ya gudana. To a nan ne Ubangiji Subhanahu wata'ala yake jan hankalin irin wannan, idan suka sani to kada su ɓoye, su yi ƙoƙarin wajen su ga cewa wannan haƙƙin bai sarai ba, sun sa an sa wannan mai haƙƙi ya samu haƙƙinsa. Su yi ƙoƙarin wannan, su ba da shaida ta yadda mai haƙƙi zai karɓi haƙƙinsa. Allah ce kar su ɓoye wannan shaida, sawa'un shi wanda za a bayar da shaidar saboda shi ya san da wannan shaidar ko bai san da ita ba. Dan tana yiwa ya zanto shi bai ma san ka san lamarin ya faru ba, to amma kai ka sani, ka san komai, to sai ka je ka ba shaidar, tunda ba mutum ɗaya ne ya santa ba. Tana yiwa idan mutum biyu uku suka je suka bayar da shaida, shikenan, kaga sauran da suka san shaidar ba dole su je su bayar ba. Idan aka samu mutum biyar ko mutum shida duk sun halarci lokacin da al'amarin ya faru, kuma kowannensu shaida ne, alƙali watakila shaidu biyu sun ishe shi. In aka samu shaidu biyu, sauran ba ya zama wajibi ba, tunda wannan shaidar ta zama alal kifaya ce. In aka samu biyu sun ɗauke wa sauran. Almuhim dai alƙali ya samu gamsuwa da cewa haƙƙin nan na wane ne, to a karɓo haƙƙin a bashi kayansa. To in ya zanto waɗannan da suka je ba za su wadatar ba, alƙali yana buƙatar ƙarin shaidu, to ya zama dole ne sauran su ma su je su bayar da shaidar ana. Dole ne, ba za su ce ai tun da wane da wane sun je ba mu shikenan. Ai da a ce alƙali ya gamsu, to shikenan, sai zanto an sauke muku nauyi. Amma tun da alƙali bai gamsu ba, to kuma a lokacin wajibi ne ku tashi ku je ku bayar da wannan shaidar domin wannan haƙƙi ya tabbata, musamman ma idan ya zanto shi wanda za a yi shaidar saboda shi, shi ya neme ku. Idan ya zanto shi ya neme ku, to a lokacin wajibi ne ku taimaka masa domin ya karɓi haƙƙinsa. Allah ya ce fa innahu athimun qalbu, duba ce Allah ya ce zuciyarsa na cike da laifi, na cike da laifi, domin abin da yayi na ɓoye wannan laifi wani abu ne wanda ya fito daga zuciyarsa. Saka sai aka dangana abin akan zuciyarsa, aka dangana abin akan zuciyarsa, domin wannan haƙƙi ba zai taɓa tabbata ba har sai ya ba da shaidar. Kuma ƙi ba da shaidar shikenan sai zanto mai laifi. Kuma wannan cewa athimun qalbu yana nuna cewa laifi ne babba, laifi ne yayi babba. Aka jingina laifin zuwa ga zuciyarsa, domin jimlar tana iya cika aka ce fa innahu athimun, kawai aka ce fa innahu athimun, jumlar ta cika, shi mai laifi ne, amma sai aka ce fa innahu athimun qalbu, zuciyarsa na ya tabbata wanda zuciyarsa ke cike da laifi, domin laifin ya ta'allaka da zuciya, shi yasa sai aka jingina wa zuciya wannan laifin. Kuma akan jingina wa zuciya, wato akan jingina laifi ga abin da shine sanadiyar samun wannan laifin, shine sanadiyar da ya wannan laifin ya samu, a jingina masa laifi cikin gabe don a ƙarfafa maganar wannan laifi. A larabci kakan ce na absartuhu bi ainayya. In ka ce absartuhu, an san da ido zaka gani, amma sai ka ce bi ainayya, na gan shi da idanuwa na. Ko ce na gan shi, in ka ce ka gan shi, ba a gani da ƙiya, da ido dai ake gani. To amma sai ka ce na gan shi da idanuna. Wani ko dan ka tabbatar da cewa ganin nan nashi fa ba wai wani abu ba ne wanda yake ba wani abu ne da ya riga ya faru kuma da idanun ka gan shi. Ka ce samaituhu bi udhnayya, na ji shi da kunnuwana. In ka ce na ji shi, dama ai da kunne ake ji. Saka amma sai ka ce na ji shi da kunnuwana, saboda a ƙara tabbatar da wannan zance, cewa wannan zance ya tabbata. Kuma da aka ce fa innahu athimun qalbu, ana nufin duka gangan jikinsa, domin ita zuciya ita ce jagora a cikin sauran gaɓoɓi. Duk wata gaba tana biyayya ne ga zuciya. Saboda zuciya ita ce jagorar sauran gaɓoɓi. In aka jingina laifin zuwa ga zuciya, to ana nufin duka sauran jikinsa ma yana tarayya da shi ta wajen wannan laifi.
Ya ce inna fil jasadi mudgha idza salaha salaha al jasadu kulluhu wa idza fasada fasada al jasadu kulluhu ala wa hiya al qalb. Akwai tsoka a jikin jiki, idan ta gyaru duk jiki ya gyaru, idan ta lalace duka jiki ya lalace, ita ce zuciya. Saboda haka in aka jingina wannan laifi zuwa ga zuciya, kamar an jingina shi ne zuwa ga dukkan sauran gaɓoɓi, saboda lalacewar ta lalacewar sauran gaɓoɓi ne. Ba ta yiwa zuciya ta lalace sauran gaɓoɓi kuma su zauna lafiya. In dai kaga sauran gaɓoɓi lafiya lau, to zuciya ma tana nan lafiya, amma in ta lalace to sauran gaɓoɓi ma sun lalace. Saboda haka sai aka jingina laifin zuwa ga ashrafi juz'in fil insan, gurin da yafi komai daraja a jikin ɗan adam. Kuma wanda dan a maka tambihi akan cewa wannan laifin ɓoye shaidan nan ba ƙarami ba ne a gurin Allah, babba ne. Shi yasa aka jingina shi zuwa ga gurin da yafi kowanne daraja a jikin ɗan adam, shine zuciyarsa, dan ka fahimci girman laifin. Saboda haka wanda ya ɓoye shaida ya samu laifinsa, wato laifinsa ya tabbata ta ɓangare biyu. Ɓangare na farko, wato wannan azamar da ya yi da ƙulla niyyar da ya cewa ba zai je ba da shaida ba, wannan niyyar da ya ta zuciyarsa na ba zai ba da shaida ba, shi kansa laifi ne. Sannan na biyu kuma ƙin zuwa ya furta ta da harshensa, da ya kamata a ce ya je ya furta shaidar nan da harshen. Saboda haka da zuciya da harshe duk sun yi tarayya wajen wannan laifi. Ita zuciya ta ƙudurce ba za a yi ba, shi kuma harshe ya ƙi yadda ya furta. Saboda haka sai ya zanto ya cancanci laifuffuka ta waɗannan ɓangare biyu. To wannan yana kore abin da jahilai suke ɗauka na cewa shi laifi kawai shi ne wanda za a gani a gaɓoɓin mutum, wanda zai aikata da gaɓoɓinsa na zahiri, ko ya yi da hannunsa, ko ya yi da ƙafarsa, ko ya yi da idansa, ko ya yi da ƙarfinsa. Wannan shi ne kawai laifi, amma abin da ake ƙudurcewa a zuciya, wannan laifi baya shiga ciki, tare da cewa kuma ba haka ba ne. Gashi nan Allah ya ce fa innahu athimun qalbu, zuciyarsa na cike da laifi. Ashe kaga akwai laifi da yake a ɓoye banda laifuffuka da ake ganin su a gaɓoɓi na zahiri. Allah subhanahu wata'ala cewa inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Cewa la taqfu ma laysa laka bihi ilm inna as-sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Kada ka bibi abin da baka da ilimi a kansa, domin lalle ji da gani da zuciya duk waɗannan ababen tambaya ne gaban Allah. To kaga a nan Ubangiji subhanahu wata'ala ce inna sam'a, aka jingina wato tambaya za a yi wa ji, za a yi wa gani, za a yi wa zuciya. Wato kowace gaba aka jingina mata laifuffukan da za ta iya zama sanadiyarsa. Aka jingina ji game da abin da yake asalinsa daga ji yake farowa, da abin da yake faruwa daga gani, da kuma abin da daga ƙudurin zuciya yake farowa. To saboda haka kaga ashe zuciya tana iya keɓanta da laifuffuka ko da ba a gansu a zahiri ba. Su ne abin da ake cewa a'malul qulub. Kamar yadda zuciya tana da ayyuka manya-manya, manya-manyan ayyuka da suke kusantar da bawa zuwa ga Allah, kamar tsoron Allah, kamar san Allah, kamar dogaro da Allah, kamar kyakkyawan fata wajen Allah subhanahu wata'ala, kamar komawa ga Allah, kamar fawwala al'amari zuwa ga Allah. Duk waɗannan ayyuka ne na zuciya, su ne a'malul qulub. A'malul qulub ayyuka ne na zuciya, kuma da su ne Allah subhanahu wata'ala yake wa ɗan adam albishir, wa bashirul mukhbiti, cika yi wa masu mayar da al'amarinsa, masu ƙasƙantar da zuciyarsu zuwa ga Allah. To haka nan yadda take da ayyuka manya-manya da suke kusantar da mutum zuwa ga Allah, haka nan take da miyagun ayyuka. Akwai miyagun ayyuka da suke tattare da zuciya. Daga cikin miyagun ayyukan zuciya akwai su'ul qasd, mummunar manufa. Mutum ya zanto a zuciyarsa akwai mummunar manufa, akwai fasadun niyya, ya zanto niyyarsa ba mai kyau bace, ko da bai aikata ba, in manufarsa ba ta da kyau, ko bai yi aikin ba, idan ya zanto zuciyarsa, wato niyyar da take cikin zuciyarsa, ƙudurinsa ba mai kyau ba ne, ko bai aikata ba, waɗannan su ne sharrun zunubi wal atham, laifin da suka fi kowanne zama sharri, saboda a dalilin su duk al'amarin mutum zai gurɓace. Ce wala tuti man aghfalna qalbahu an dhikrina wattaba'a hawahu wa kana amruhu furta. Cikakka wanda muka gafalar da zuciyarsa, baya tunaninmu, baya tuna al'amarinmu, baya tuna umarninmu, Ya bi soye-soyen zuciyarsa, al'amarin duk suka zama a lalace, a sakwarkwace. To idan zuciya ta kamu da cuta, to kowane abu na jikin na gaɓoɓin mutum to zai samu matsala. Wannan aya tana nuna cewa al-insan yu'khadhu ala tarki al-ma'ruf. Idan mutum ya ƙi yin abin da ya dace yayi na alkhairi, ya ƙi yin abin da ya dace yayi, za a kama shi. Ba wai sai yayi laifi ba, abin da ya dace ya kamata yayi sai ya ƙi, to wannan shi ma za a kama shi a wannan. Kamar yadda idan yayi mummunan aiki za a kama shi. Wace al'amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar ba, to in ya ƙi ma'ruf za a kama shi, kamar yadda in yayi munkar za a kama shi. Saboda haka domin ƙin yi wannan aiki ne na zuciya. Ita zuciya ita ke ƙudurcewa ba za a yi ba, sannan sai gaɓoɓi su ƙi. Saboda duk wani saƙo yakan taso ne daga zuciya zuwa sauran gaɓoɓi. To sai zuciya ta ƙudurce ba za ta yi ba, sannan gaɓoɓi kuma suke sallamawa. Amma in zuciya ta ƙudurce za ta yi, to gaɓoɓi kuma sun miƙa wuya. Wannan shine asalin ma duk motsin ɗan adam, shine al'irada da ake ta'abiri da ita ce al'irada. Cewa al-mahabba da al'irada su ne asalin harakatul insan. Duk wani motsi, faɗi tashin mutum suna samowa ne daga so da kuma wannan irada, wannan ƙuduri da yake zuciyarsa. Duk wani faɗi tashin kowa, duk wani kai kawo da kara kai da za ga mutum yana yi, abin da yake yi wa kara kai na yana son shi, sannan kuma yana niyyarsa, yana da ƙudurinsa. Amma abin da mutum baya son shi, baya da ƙudurinsa, to da zaɓinsa ba tilasta shi aka yi ba, za ka same shi yana sa'ayi a kansa ba. Saboda haka wannan ƙudurin na zuciya shi ke motsa mutum. Don haka kaga ashe dukkan wani yi ko bari yana samo asalinsa ne daga ita zuciya ita karan kanta. Saboda haka aikinta ne, aikinta ne. Saboda za a iya jingina mata wannan laifin idan ya faru, ce fa innahu athimun qalbu, zuciyarsa mai cike take da laifi. Saboda haka wannan shi ma aiki ne, duk da cewa bari ne amma kuma sunan shi aiki. Kaga mutumin da ya ƙi zuwa, wato ya ɓoye shaida, wala taktumu shahada, ai ɓoye ta, ya ƙi furta ta da harshensa, ya ɓoye ta a zahiri wanda kamar ba aiki yayi ba, barin aikin yayi, amma kuma shi ma aiki ne. Shi yasa Allah ya rufe ayar da wallahu bima ta'maluna alim, Allah masanin abin da kuke aikatawa ne. Ma'ana wannan abin shi ma karan kansa aiki ne, kuma Allah yana sane da shi. Kaga wannan akwai wa'idi a ciki, akwai narko, alkawarin narko ga wanda zai aikata wannan. Allah ce wallahu ma ta'maluna alim, Allah masanin komai ne, ya san abin da ya shafi shaidar ku yayin da kuka ɗauka, ya san shaidar nan taku yayin da za ku je ku bayar, ya san kuma lokacin da za a buƙaci ku bayar ku ɓoye ku ƙi bayarwa, alhalin kun sani. Duk Ubangiji subhanahu wata'ala ya san wannan, ya san duk wani abu na sirri da yake tare da ku, Allah ya san wannan. Saboda haka alimun ne, masani ne shi, zai ƙididdige waɗannan abubuwan domin ya muku sakayya a kansu gaba ɗaya. Duk wani aikin da kuka yi yana nan, ko kuna tuna da shi ko kun manta, shi Allah subhanahu wataala baya manta. La yadullu rabbi ilmuha fi kitabi la yadullu rabbi wa la yansa. Ubangiji ba zai manta abin da kai ba, bai jahilci abin da kake yi ba, kuma zai manta ba in ya sani. Saboda haka Ubangiji zai saka muku akan gwargwadon ayyukanku masu kyau na alkhairi, ya muku kyawawan sakamako na alkhairi, marasa kyau Ubangiji ya muku sakamako gwargwadon ayyukanku. Sannan sai Allah ya ci gaba da cewa
لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير.
Allah subhanahu wata'ala ce lillahi ma fi samawati ma fil ard, duk abin da yake cikin sammai da wanda yake ƙasa duka na Allah ne shi kadai. Wa in tubdu ma fi anfusikum, to ko kun bayyana abin da yake cikin zukatanku, aw tukhfuhu, ko kuka ɓoye shi, yuhasibkum bihi Allah, Allah zai muku hisabi a kansa. Fayaghfiru liman yasha'u, Sai ya gafara ya yafe ma wanda ya ga dama, wa yu'adhibu man yasha, ya azabtar da wanda ya ga dama. Wallahu ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne akan komai. To wannan sura ta ƙunshi abubuwa da yawa waɗanda suka shafi al'usul, abin da ya shafi tauhidi da dalilan tabbatar da samuwar Allah subhanahu wata'ala, kamar yadda ta ƙunshi abubuwa da dama waɗanda suka shafi furu'a, abubuwan da suka shafi hukunce-hukunce da irin abubuwan da Allah subhanahu wata'ala ya kallafa wa bayansa kuma ya shar'anta musu. Allah ya yi maganar sallah a wannan sura, ya yi maganar zakka, ya yi maganar kisasi, ya yi maganar azumi, ya yi maganar hajji, ya yi maganar jihadi, ya yi maganar hukunce-hukuncen al'ada ta mata, ya yi maganar saki, ya yi maganar idda da sadaki da hul'i, ya yi maganar ila'i, ya yi maganar shayarwa da ciniki da riba, har lokacin da aka zo ya yi maganar yadda harkar bashi ya kamata ta gudana a shari'ance. To sai Allah ya rufe waɗannan bayanai duka da suka gabata a cikin wannan sura da cewa lillahi ma fi samawati wa ma fil ard wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibkum billah. Saboda haka Ubangiji sai ya rufe wannan sura da jan kunne da gargaɗi da tsoratarwa. Wannan ayoyin ko wannan ayar da kuma sauran ayoyi da za su zo akwai jan kunne da gargaɗi da tsoratarwa a cikinsu. Kuma Allah subhanahu wata'ala a ciki ya nuna kamalar ƙudurarsa da kuma kamalar iliminsa. Kamalar ƙudurarsa, lillahi ma fi samawati ma fil ard, duk abin da ke cikin sammai da ƙasa nashi ne. Kaga waɗannan wanda yana nuna cewa babu wani abu da yake fita daga cikin mulkinsa. Duk abin da ke sama da ƙasa mallakarsa ne, sannan kuma bayansa ne, sai yadda ya da su. Allah ya nuna kuma kamalar iliminsa, cewa iliminsa babu abin da bai kewaye da shi ba. Ubangiji ya san komai, duk kankanta abin girmansa, cewa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibkum bihi Allah. To kaga idan ya zanto Allah subhanahu wataala ya tabbata yana da kamalar iko, kudura, yana da kuma kamalar ilimi kamar yadda muka gani, to duk waɗanda ke sammai da duk abin da yake sama da duk abin da yake ƙasa, to duka bayinsa ne, a ƙarƙashin kulawarsa suke. Shi ya halicce su, shi ya samar da su daga babu. To kaga wannan sanin wannan a ciki akwai wato kyakkyawan alkawari ga waɗanda suka tsaya suka bi Allah, cewa Ubangiji subhanahu wata'ala ya tanadar musu kyakkyawan sakamako saboda shi ne wanda yake da iko akan komai. Sannan akwai kuma wato tsoratarwa da ta kai matuƙa ga waɗanda za su saba wa Allah. Saboda haka ne Allah subhanahu wata'ala ya rufe wannan sura da waɗannan ayoyi, kamar yadda a ƙarshen waccan aya da ta gabata Allah ya ce wallahu bima ta'maluna alim, Allah masanin abin da kuke aikatawa ne. Bayan ya faɗi wannan kuma sai kawo dalili na hankali don kasancewa babu wani aiki da kake yi Allah bai san da shi ba. Sai ce saboda mai lillahi ma fi samawati wa fil ard, abin da yake cikin sama da abin da yake ƙasa duk na Allah ne, ma'ana mulkin sa ne. Waɗannan abubuwa duka Allah ne ya halicce su, shi ne ya samar da su, kuma ya kyautata halitta su kamar yadda kuke gani. Idan ya zanto Allah subhanahu wataala shi ne duk ayyukan da kuke gani a sama da abubuwan da kuke gani a ƙasa, shi ne ya samar da su, shi ya halicce su, kuma ya kyautata halittar su, kuma ya sanya halittar su cikin wani yanayi mai ban mamaki, ta yadda duk wani wanda zai kalli halittar Allah subhanahu wataala ta ko mecece sai ya ga abin mamaki tattare da wannan halitta. Kuma sannan ya sanya kinsa hikimomi masu yawa a cikin halittunsa duka, ya sanya abubuwan amfani, ababen da ɗan adam zai amfana da shi a cikin halittunsa da dama. To babu shakka duk wanda zai yi wannan to dole ya zanto mai ilimi ne. Ba ta yadda za a yi wanda ba mai ilimi bai wannan. Mai ilimi shi zai iya halittar abin da kake gani a sama da ƙasa, kuma ya san abin da duk ya ƙunsa, halitta kuma da ta kai matuƙa wajen ban sha'awa da abin ƙayatarwa a tare da ita. Don wanda bai sani ba ba zai iya wannan ba. To saboda haka kuma Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi wannan hujja, ya kafa wannan hujja ne don ya nuna cewa babu abin da bai sani ba. In kuma babu abin da bai sani ba, ashe kaga shi ya kamata ku yarda da shari'arsa. Duk abin da zai shar'anta muku ya ce ku yi kaza, ku yi kaza, shi ya kamata ku saurara ku bi.
Kuma ku sani cewa rashin yi masa biyayya ba ƙaramin haɗari ba mutum yake ciki, saboda duk wanda yake da irin cikakken ikon, baka da inda zaka je ka tsere masa. Wanda yake da ma fi samawati wa fil ardi, ina zaka je ka gudu? Sama ƙasa zaka shige, ko sama zaka shige, ko ina zaka, ko baina baina? Ga ce baina baina wa ma bainahuma, kaga nan ma kana ciki. To saboda haka idan aka dubi a surar gaba ɗaya, to za a fahimci cewa akwai munasaba ta kawo waɗannan ayoyin a ƙarshen sura. Idan aka dubi ayar da muka gama fassara ta yanzu, ita ma za a ga akwai munasaba ta kawo wannan aya bayanta. Domin Allah subhanahu wataala ya yi magana, wala taktumu shahada wa man yaktumha fa innahu athimun qalbu wallahu bima ta'maluna alim. To lillahi ma fi samawati wa fil ard. Kasancewa wannan hukunci da wannan ilimin nashi ilimi ne wanda yake ba ƙarami ba, ilimi ne mai faɗin gaske. Abinda yake sama da ƙasa duk nashi ne, duk halittarsa ne, duk bayansa ne. Kuma idan muka lura cewa a baya a cikin ayar da ta gabata Allah subhanahu wataala ya ce wa man yaktumha fa innahu athimun qalbuhu, aka jingina wani aiki zuwa ga zuciya, aka ce duk wanda yayi shi kuma ya zuciyarsa na cike da laifi, shine ɓoye shaida. To kaga akwai munasaba a zo da batun abin da zukata za su aikata ko su ɓoye, su bayyana ko su ɓoye. Kaga ashe ayar da za ta zo gaba ita ma tana da munasaba da waccan ayar da ta riga ta gabata. Saboda haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya bayyana mulkinsa da ikonsa ga dukkan abin da ke sama da dukkan abin da suke ƙasa. Kuma in aka lura cewa waɗannan duk takalif, duk abubuwan da Allah ya kallafa mana, shi mu yi sallah, mu yi azumi, mu yi zakka, mu yi hajji, mu yi kaza, mu yi kaza, mu yi kaza, ƙudurce wato amfanin waɗannan hukunci da ingancin su duk daga zuciya ne. Zuciya ce take ƙudurce cewa Allah subhanahu wataala ya ce ayi sallah, bari in yi sallah. Allah subhanahu wataala ya faɗi ladan wanda ya yi sallah ko ya faɗi zunubin wanda ya ƙi sallah da uƙubarsa, bari in guje wa barin sallah in tashi in yi ta. Kaga duk wani abu da zaka aikata daga cikin abubuwan da duk aka ambata a cikin wannan sura yana da alaƙa da abin da zuciyarka take ƙudurcewa. Wanda ya yarda da Allah, ya yarda da wajabcin sallah a kansa da farillancin sallah a kansa, ya yarda cewa akwai sakamako idan yayi, akwai uquba da kamu daga Allah in ya ƙi, shine zai tsaya kula da sallah. To haka nan sauran duka ibadu. Saboda haka kaga ashe duk wata ibada da bawa zai tsaya ya aikata shi, to ƙudurce ta yana daga farawa daga zuciyarsa ne. To saboda kaga batun wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibkum bihi Allah zai zo nan. Saboda haka nan ma kun ga akwai munasaba. Saboda haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya sifanta kansa da wannan gamammiyar kudura ta sanin abin da yake ciki, ta mallakar abin da yake sama da ƙasa, don a san cewa Ubangiji subhanahu wata'ala yana sanar da dukkan wani abin da za ka yi, ƙarami ne ko babba ne. Kuma Ubangiji subhanahu wata'ala yana iya kama ka da kowane irin laifi da za ka yi, yana iya kama ka da kowane irin laifi kamar yadda zai iya sakan ka maka akan kowane irin aiki da za ka yi, ƙarami ne ko babba ne. Allah ya buɗe ayar da lillahi, aka fara faɗar jarun wa majrur, shine lillahi, don a nuna cewa wannan mulkin na Allah ne shi kaɗai. Shine hikimar gabatar da lillahi kafin a ce ma fi samawati wa fil ard. Ba a ce ma fi samawati wa ma fil ard lillahi ba, sai aka fara cewa lillahi. A ka'idar larabci in aka gabatar da aljar wal majrur akan sauran muta'allikansa, to ana so a nuna maka cewa wannan abin nashi ne shi kadai, ba ya da tarayya a cikin wannan abu. Na farko, shi kadai ne ya halicci waɗannan abubuwa, ba wanda ya tarayya da shi a cikin halittarsa. Sannan na biyu, shi kadai ne yake da mallakin wannan abu, ba wanda yake tarayya cikin mulkinsa. Sannan shi kadai ne yake wato gudanar da wannan abun kamar yadda ya zaɓa, kamar yadda yake so. Ba shi da wani abokin tarayya, ba kuma shi da wani mai ja da shi akan wannan. Qul ud'u allazina za'amtum min dunillah la yamlikuna mithqala dharratin fis samawati wala fil ardi wama lahum fihima min shirkin wama lahu minhum min zahir. Allah subhanahu wata'ala ya ce qul ud'u allazina za'amtum min dunillah, ku kirawo waɗanda kuke riya cewa su ne ababen tarayyar Allah ba Allah ba, ko su ne ababen bauta ba Allah ba, to ku kirawo su. La yamlikuna mithqala dharratin fis samawati wala fil ard, ba su mallaki daidai da ƙwayar komayya ba Ƙwayar zarra a sammai ko a ƙasa. Wa ma lahum fihi ma min shirkin, ba su da wata tarayya da Allah a cikinsu. Ba su yi tarayya da Allah wajen halittar wani abu a cikin sama ba ko a ƙasa. Wa ma lahu minhum min zahir, ba shi da wani mataimaki wanda ya taya shi ya taimaka masa daga cikinsu. Akwai wani wanda sai da ya taimaka wa Allah sannan aka samar da sama ko aka samar da ƙasa ko aka shimfiɗa ƙasa ko aka shimfiɗa duwatsu? Babu shi. Allah subhanahu wataala sanda ya halitta ma suna ina? Ma ashhadtuhum khalqa as-samawati wal ardi wala khalqa anfusihim, ma ashhadtuhum khalqa as-samawati wal ardi wala khalqa anfusihim. Saboda haka Allah subhanahu wataala bai ma kama halarci lokacin ba, ballantana har ka taya Allah. Ina kake? Dan adam buɗe ido ya ga sammai da ƙasa, duk sai da Allah ya riga ya yi su sannan ya yi ɗan adam. Ba shi da tarayya da Allah a cikinsu. Allah sai da ya tanadi ƙasa da abin da yake cikinta, da duwatsunta da ruwanta da ƙoramunta da tsuntsayenta da komai, sai da Allah ya tanade sannan ya tanade ya yi ɗan adam. Sai ce, sai yasa ce inni ja'ilun fil ardi khalifa. Kaga akwai ardi din dama. Saboda haka sai da aka gama tanadar komai sannan kai aka yi ka. Saboda haka baka da tarayya da Allah a cikin duka waɗannan abubuwan. To kaga ashe mulkin nasa ne shi kadai. Ma ɗin nan in ka kula, ma a ƙa'idar larabci akan yi amfani da ita ga abin da ba mai hankali ba, ghairul uqala, aka ce ghairul uqala, abubuwan da suke daskararru ko wasu abubuwa waɗanda ba ɗan adam ba, ba aljan ba, ba mala'ika ba. To wasu suka ce saboda duk tafidul umum, dan ya nuna cewa kowane abu ya shiga nan, ko kuma saboda ma ya fi man yawa a cikin halittun Allah, abin da yake shiga ƙarƙashin ma ya fi yawa akan abin da yake shiga ƙarƙashin man. Dan ka dube ka, kai kaɗai ne man, amma ma nawa ne a jikinka? Hularka ma ce, rigarka ma ce, takalminka ma ne, agogonka ma ne, ga wayarka ita ma ma ce, ga Facebook ko? Aka ce lillahi ma fi samawati, saboda komai ya shiga. Sannan aka ƙara maimaita ma ɗin don a ƙara ƙarfafa gamewar abin gaba ɗaya, aka ce wa ma fil ardi. Ana cewa lillahi ma fi samawati wal ardi, sai aka ce lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi li ta'kid al umum, da nuna maka cewa babu wanda abin da yake cikin as-samawat, kuma ana nufin duk abin da ke sama da kai, duk wani abin da ke sama da kai. Saboda haka dukkan waɗannan al'ajramus samawiyya sun shiga ciki, duk waɗannan manya-manyan halittu da kake gani a sama, daga wata da abin da taurari da rana da wanda ma baka gano shi, to duk sun shiga cikin samawati din. Ita wannan sama shine abin da ya rufe ƙasa. Kuma sannan duk abin da ya zama a'la fa huwa ausa, yana ƙara sama yana ƙara faɗaɗa, yana ƙara sama yana ƙara faɗaɗa. Kuma waɗannan sammai guda bakwai ne, kamar yadda Alƙur'ani a wurare da yawa ya nuna: tusabbihu lahu as-samawati as-sab'u wal ardu wa man fihinna, qul man rabbus samawati as-sab'i wa rabbul arshil azim, faqadahunna sab'a samawati fi yawmayn, Allahu alladhi khalaqa sab'a samawati wa min al-ardi mithlahunna. Ayoyi da dama Allah subhanahu wataala karara ya ce sammai guda bakwai ne. To su ma ƙasa, duk da cewa an ɗayanta ambatanta a nan aka ce wal ardi da ƙasa, amma ita ɗin ma bakwai ce, ita ɗin ma bakwai ce, kamar yana ce wa min al ardi mithluhunna wa min al ardi mithluhunna yatanazzalu al amru bainahunna. Allah ya halicci sammai bakwai, wa min al ardi mithluhunna, kuma ya halicci ƙasa bakwai kwatankwacin su. Saboda ka su ma ƙasai guda bakwai ne, kamar yadda sama take bakwai. A hadisai na manzo Allah da yawa suka zo suka tabbatar da haka. Da akwai hadisin Aisha wanda yana cikin sahihaini: man zalama qila shibrin tawaqahu Allah min sab'i aradina yawm al-qiyamah. Wanda zai zalunci wani filinsa gwargwadon ɗani, Ubangiji subhanahu wata'ala zai yi masa ɗan ƴar wuya da kamar kwatankwacin duniya sau bakwai, ƙasa ta duniya sau bakwai. Haka nan hadisin Abu Sa'id ibn Zaid shi ma kamar haka: sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu man zalama min al-ardi shay'an tawaqahu Allah min sab'in Min sab'i aradina, wanda zai zalunci wani filinsa kwatankwacin wato shibir ɗani ɗaya, to shi kuma Allah subhanahu wataala zai masa irwuya da ƙasa kwatankwacin duniya bakwai. Haka na hadisin Abdullahi dan Umar, wanda shi ma na cikin Sahih Bukhari, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man akhadha min al-ardi shay'an bighairi haqqin khusifa bihi yawm al-qiyamati ila sab'i aradina. Wanda duk ya ci ƙasar wani, gonar wani ko filin wani ba tare da gaskiya ba, ba tare da haƙƙi ba, to Ubangiji subhanahu wataala zai sa ƙasa ta haɗe shi har sai ya je ƙasan bakwai a cikin wutar jahannama. Amma za mu ga cewa a cikin Alƙur'ani gaba ɗaya kalmar ard bata zo a matsayin jam'i ba, sai dai a kawo ta a matsayin mufrad, amma kuma jam'in ake nufi. Wasu suka ce saboda thiqal ɗinta, tana da nauyi a harshe, al-araduna, al-araduna, saka akwai tawalil harakat, aradu, aradu, saboda haka sai ya zanto bata zo a haka ba. Amma kuma dai duka gaba ɗaya inda duk ta zo Alƙur'ani ana nufin saɓa samawat ɗin. To halitta duk ta Allah ce, babu wani abin da yake fita daga ƙarƙashin mulkinsa. Lokaci yayi, za mu tsaya a nan. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada, na kuskure Ubangiji ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.